A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin kashe 'yan ta'adda da kuma kama matayen 'yan ta'addan da suka jima suna addaban ƙasar. Kama dai hata da 'ya'yan 'yan ta'adda sai da jami'an tsaron sojojin suka samu nasarar kamowa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron irin yadda suka yi abin a yaba musu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so dai ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dakarun sojan Najeriya sun hallaka abin da hedkwatar tsaron ƙasar ta kira da 'yan ta'adda sama da mutum 817 a cikin wata 3 kacal. Haka zalika, sojojin sun ce sun kuɓutar da fararen hula da 'yan bindiga da suka yi garkuwa da su tare da kama ɓata gari fiye da mutum 1,300 a sassan ƙasar ta Najeriya cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Daraktan yaɗa labaran tsaro a hedkwatar tsaro ta ƙasar ta Najeriya, Manjo Janar Edwin Buba, shine dai ya sanar da haka lokacin da yake zantawa da manema labarai game da aikace-aikacen dakarun sojin Najeriya cikin wata 3 a faɗin ƙasar ta Najeriya. Buba ya ce waɗanda aka kama sun haɗar da masu garkuwa da mutane mutum 42 da masu haɗa baki da 'yan ta'adda mutum 231, sai kuma 'yan fashi mutum 33 da ɓarayin shanu mutum 80. Haka kuma ya ce sojoji sun kama 'yan bindiga 325 da masu ɓarnata kayan aikin jirgin ƙasa mutum 27 da kuma masu dallancin bindiga mutum 73 da kuma waɗanda ake zargi ɓarayin ɗanyen man fetur ne su 191. Daraktan ya ƙara da cewa 'yan tada ƙayar bayan da iyalansu mutum 4,560 ne suka miƙa wuya ga sojoji a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya da yake fama da rikicin Boko Haram a cikin watanni 3. Ya kuma ce sojojin sun kwato makamai 501 da dabbobi 3,577 da alburusai iri daban-daban har 3,269 da kuma sauran kayan aikin ta'addanci guda 674. A yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Najeriya, Janaral Buba ya ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 240 tare da kama mutum 276 da ake zargi masu haɗa baki da su ne, yayin da suka kuɓutar da fararen hula sama da mutum 147 da aka yi garkuwa da su. Ya ƙara da cewa sojoji sun kwato makamai 169 da alburusai iri daban-daban guda 1,195 da sauran kayan aikin 'yan tada ƙayar baya 199, ciki har da bindigogi ƙirar AK-47 guda 57 da kuma bindigar mashingan ɗaya da wata mashingan ƙirar HK-21 guda biyu. Akwai kuma wata bindigar ƙirar FN ɗaya da bindigar G3 ɗaya da kuma bindigogin toka guda 23 da bindiga mai tawagan harsasai guda ɗaya da gurneti uku da kuma kurtun harsasan AK-47 guda 73. A yankin arewa ta tsakiya kuma, Buba ya ce dakarun Operation Safe Haven sun kashe waɗanda ya kira da 'yan ta'adda sama da mutum 94 tare da kama mutum 477, yayin da suka kuɓutar da fararen hula 76, sannan suka kwato makamai iri daban-daban guda 82 da alburusai 760. Ya ce sojojin Operation Whirl Stroke su ma sun kashe 'yan ta'adda 83 da kame mutum 104 da ake zargi da kuɓutar da mutum 18 da aka yi garkuwa da su tare da kwato makamai 37 da kuma alburusai 68 da kuma kayayyakin aikin ta'addanci guda 127. A yankin arewa maso yamma, Buba ya ce dakarun Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan ta'adda 248, sun kama mutum 116 da ake zargin 'yan ta'adda ne tare da kuɓutar da mutum 359 da aka yi garkuwa da su da kuma kwato jimillar muggan makamai guda 67 da alburusai 926 da sauran abubuwa na musgunawa rayuwar al'umma da kuma ayyukan gudanar da ta'addanci guda 160. A kudancin kudu, ya ce dakarun Operation Delta Safe sun kashe mayaka 69, sun kama barayin mai guda 191 da masu haɗa kai da su, tare da kuɓutar da mutum 12 da aka yi garkuwa da su. Bugu da ƙari, ya ce sojoji sun kuma tarbe litar ɗanyen man sama sun kuma tarbe sun ma'ana sun ƙwace litar man ɗanyen mai sama da miliyan 6 da aka sace, da lita sama da miliyan 3 na iskar gas, da lita 188,650 na kananzir da kuma lita 65,600 na man fetur. Ya ce sojojin sun kuma gano tare da lalata jiragen ruwa guda 252 da injinan famfo 28 tare da ƙwato makamai iri-iri daban-daban guda 51. A yankin kudu maso gabas, kakakin rundunar tsaron ya ce dakarun Operation Udo Ka sun kashe mayaƙa 80 da kuma kame masu aikata laifukan 'yan tada ƙayan baya na IPOB da kuma ESN guda 162. Ya ce sun kuɓutar da mutane 109 da aka yi garkuwa da su. Daraktan ya kuma ce sojojin sun kwato makamai iri-iri guda 63, alburusai guda 320 da sauran abubuwa masu cutarwa guda 166 a cikin wa'adin da aka kammala a cikin binciken. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar samu gurin kashe 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna jefa ƙasar sai harin inna lillahi. Tabbas dai wannan abin ayaba ne irin yadda sojojin suka bayyana irin gagarumin nasarar da suka samu. Shin masu sauraro, hare-hare raguwa suka yi a mulkin Bola Ahmed Tinubu ko kuma a'a hare-haren 'yan bindiga da kuma ta'addanci a ƙasar ta Najeriya ƙaruwa suka yi a mulkin Bola Tinubu? Wani rahoto ya ce mutanen da aka kashe sanadin ayyukan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya cikin Yuni, watan farko na mulkin shugaba Tinubu, sun ƙaru. Adadin mutanen da aka kashe ɗin ya kai mutum 854. Rahoto na kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan harkokin tsaro a Sahel ya ce yawan 'yan Najeriya da aka kashe ya ƙaru daga kaso 26.4 idan aka kwatanta da na watan Mayu. Haka zalika, yawan mutanen da aka sace a wata na Yuni ya ƙaru da kaso 35.1 da adadin mutane 239 idan aka kwatanta da mutum 168 da aka sace a watan Mayu. Binciken na zuwa ne sama da mako 3 bayan naɗa sabbin manyan hafsoshin tsaron Najeriya, ciki har da mashawarcin tsaro na ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Kashe-kashen da sace-sacen mutane sun faru ne a cewar Beacon Consulting cikin ƙananan hukumomin ƙasar guda 234. Ya ce mutanen da aka kashe sanadin ayyukan rashin tsaron sun fi yawa a yankin arewa maso tsakiya, inda aka samu mutuwar mutum 281, sai kuma arewa maso gabas inda mutum 280 suka mutu. A yankin arewa maso yamma kuwa, hare-haren 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro sun yi sanadin mutuwar mutum 145 a cikin wata na jiya. Ya yi kirarin cewa kashi 82.60 na ɗaukacin kashe-kashen da aka yi a watan Yuni sun faru ne a jihohin arewa. Masu sauraro dai duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan, kama dai daga irin barna da kuma irin nasarori da jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda suka yi. Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.